أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda aka yi bayani, na farko sunana Mustapha Ibrahim Sahihi, wanda alhamdulillah ina ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata domin ci gaba da gudanar da wannan shiri wanda ya shafi kula da lafiya, musamman sha'anin allurar rigakafi, wanda cibiyoyi ne guda biyu suka haɗu suka gudanar da wannan al'amari. Na farko dai gidauniyar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, na biyu kuma Primary Health Care, ma'ana hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara. To su ne suka yi haɗin gwiwa, sannan da wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje kamar abin da ya shafi UNICEF haka da WHO, WHO da makamantansu da cibiyoyi, gidauniyoyi, su ne suka haɗu domin yaƙi da wannan cuta ta wadda ake ce ma shan inna, ma'ana polio, wanda alhamdulillahi tsawon lokuta waɗannan cibiyoyi ko gidauniyoyi suna yi, amma sai ya zanto cewa tasiri ko amfanin da suke so su gani a cikin gabatar da wannan rigakafi ba su samu shekarun da aka fito baya. Da haka sai suka tsaya suka yi nazari akan cewa menene yake hana su cin nasara irin yadda suke nema game da karɓuwar ita wannan rigakafi tsakanin al'ummar musulmi. To sai suka fahimci cewa wata ƙilƙila rashin gayyato shugabannin al'umma ne, misali kamar abin da ya shafi shugabannin addinai da kuma malamai kenan na addinai, musamman guda biyu ɗin nan ne, malaman addinin Musulunci da shugabannin Kiristoci, sannan kuma da shugabanni na mulki, ma'ana sarakuna yawan na gargajiya, waɗanda da ba su ba su muhimmanci ba. To sai suka fahimci cewa watakila rashin shigo da su ne kai tsaye a cikin waɗannan shirarruwa, sai dai a yi amfani da fadar sarki a gabatar da shirin, amma ba inda ake jin muryar shi a tsakanin al'umma. Haka kuma sai dai kila a yi amfani da malamai, an zo wurin taron su buɗe taro da addu'a su rufe. To sai suka ce yanzu bari su shigo da su kai tsaye, su zo su zauna da su a matakin farko, su musu bayanin manuhohi na ita wannan rigakafi da kuma dalilin da yasa ake neman al'umma ta amince a gudanar da ita. Wanda alhamdulillah, kamar da aka sani, mu a nan jihar Zamfara kamar kashi 95 ko fiye ma, ko in ce 99 duk musulmi ne. To in ana so a yi nasara ga abin da ya shafi al'umma, to a yi amfani da shugabanninsu, musamman al'ummar take mafi yawa ta musulmi. To wannan shine a taƙaice dalilin da yasa suka shigo da malamai a cikin shirarruwan nasu. Alhamdulillah. A taƙaice dai, kamar yadda su masu ƙididdiga waɗanda tun da bayan sun gayyato malamai kuma akwai su masana ɓangaren likitoci kenan, a ƙididdigar da suke yi an samu kusan wata 11 babu mutum ɗaya da an ka samu duk faɗin jihar Zamfara mai wannan cuta ta polio, wata 11. To ɗan ƙalubalen da aka samu a cikin duk nasarori ba a rasa matsaloli ko ƙalubale. To 'yan ƙalubalolin da aka samu wanda su ne ake ta'allakawa da cewa suka zama dalilin har ma a samu dawowar ta a yanzu, shine rashin yadda wasu al'umma daga cikin nan jihar Zamfara. To kuma alhamdulillah, da aka zurfafa bincike sai aka gano inda matsalar take. Abu na farko dai matsalar da aka samu shine wasu daga cikin malamai sai ba su fahimci ita allurar rigakafin ba. Irin wannan tunani da ake da shi takaitacce, ana cewa ita allurar rigakafi tun da a ganin su cewa a ƙasar Turai ta fito, Yahudawa ne, don haka suna da wani makirci da suke nufi, musamman abin da ya shafi takaitar da haihuwa, wai ba a son ƙaruwar al'ummar musulmi ko kuma wani abu mai kama da haka. To wannan shi a ƙalubalen da wasu an ka samu daga wasu malamai. Da haka sai ya zan wasu ana tuƙa, wasu ana menene gina, wasu na mai da ƙasa, ko ba gane ba, ana tuƙa wasu na walwalewa. Sai suna cewa a ai wannan ai bai yiwa a ce Bayahude ya zo ya amfanar da al'ummar musulmi. Da haka duk sanda ga Bayahude ya zo da wani shiri, Akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa da yake musamman na cutar da al'ummar musulmi.
akwai wani abu.
To wannan 'yan matsalolin an ka samu kaɗan, ba da yawa ba, wanda to inda ta ɗauko alhamdulillahi tun a matakin shi mai martaba, ko in ce mai alfarma Sarkin Musulmi, sanda aka fara samun wannan rashin gamsuwar da cece kuce ɗin, ya gayyato malamai a matakin ƙasa, An haɗa da likitoci, ba a rasa sani, har an kai su ƙasashen waje can inda ake don su gana Inda ake Haɗa magunguna ɗin, sun tabbatar da wannan abin da ake zargi babu shi.
don su gani da idonsu. haɗa magani.
To amma duk da haka sai ya zama wannan ƙalubalen yana nan. Don hatta wannan dawa da aka yi, an yi irin wannan allurar rigakafi a watan 3, kamar March kenan, kamin a yi wannan ɗaya. To an ta samu wasu makarantu a cikin garuruwa suna yi wannan. Shi ai hikimar da wannan cibiyoyi suka yi, sai suka gayyato malamai na kowane ɓangare, ɗariƙa, Izala, Salafiya, JTI da sauransu. Duk inda aka samu ga wata makaranta can ta ƙi yadda, to za a gano wani ɓangare take.
Sai a ta shugabannin.
Sai a yi amfani da malamin Wannan ban shugabannin, sai a ji, sai a wayar musu da kai. Alhamdulillah, sai ana samun raguwar wannan. To abin da ya faru bayan wata 11 ɗin, yan waɗannan ɗin da an ka samu su yadda ba, to ta jikinsu ne aka samu sai abin ya waiwaiwai. Saboda abin da su likitoci ke cewa, ko da yaro ɗaya aka samu da wannan cutar, to akwai yiwuwar sama da 200 su samu a sanadiyar wannan yaro ɗaya. Da haka duk yadda aka magance mafi yawa, in ba a magance gaba ɗaya ba, kamar an kashe maciji ne ba a sare kan shi ba. To a cikin wannan rashin sa'a ɗin sai aka samu ta waiwayo. Kuma cikin wata 11 ɗin, kamar yadda su waɗanda muka zauna da su masana lafiya sai suka ce, a cikin rashin sa'a a kusan a ce duk duniya ko a nan Afirka, a Zamfara ta dawo yanzu. Kuma a Zamfarar ma an same ta a ƙananan hukumomi guda takwas. Na san akwai Gusau ciki, akwai Bakura, akwai Mafara, akwai Maradun, akwai Shinkafi, akwai Zurmi. To da aka yi wannan, to kuma ko ana cikin jihar Zamfara ɗin, a Talatan Mafara nan ne aka fara samun wani yaro ɗaya wanda adda shi, wanda a dalilin haka nan sai da aka samu kusan yanzu 45 a ƙididdiga, daga wannan mutum ɗaya ɗin zuwa 41. To sai ya zan hatta ita irin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, duk hankali da idanu sun dawo kan jihar Zamfara. To shi yasa sai suka ce to a sake gayyato, tunda sun ga tasirin shigo da malamai a ciki da sarakuna. To ko yanzu a sake gayyato malamai ɗin, a zauna da su, a yi musu bayanin ga ƙalubalen. Yanzu abin da ma ake ce mata, kamar suke gaya mana, Bazamfara, ita wannan polio ta wannan lokaci, 'yan Zamfara.
An ba ta suna.
An ba ta suna saboda a Zamfara yanzu ta fara bayyana bayan wata 11 da ba a same ta ba gaba ɗaya. To shi addinin suka fara zauna da mu, mun yi mitin a wurare daban-daban, suka yi mana wannan bayanin da kuma dalilai na cewa lalle ga ta inda aka same ta, an samu ƙididdiga da yaro 45.
Kuma kun gamsu yanzu ba wata matsala take tare da ita kamar yadda aka ci gaba da faɗakar da
Mun gamsu, alhamdulillah, an samu nasara sosai, wanda shine mun ta yi yanzu sai aka zo mataki biyu rage yanzu. Mataki na ɗaya ne, yanzu akwai na biyu. Yanzu an gayyato duka waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas ɗin nan, wakilansu mutum biyar, shugabannin addini, har ma da wasu daga cikin shugabannin addinin Kiristanci an gayyato su, irin su kan haka da sauransu. To an fara yanzu musu wanga bayanin da ne muku yanzu. To ga matsalar da ake take faruwa da, alhamdulillah, ana ganin an kai ƙarshen matsalar polio a nan jihar Zamfara. Kusan wata 11 ba a samu labarin mutum ɗaya da ita ba, amma yanzu ta dawo tun daga ƙaramar hukuma ɗaya har ta kai takwas. To ana jin tsoron a cikin 14 an ci an samu takwas, ai shidda sassauƙi su biyo su gami. To shi yasa muka aka gayyato dukkan malamai yanzu na ƙananan hukumomin nan guda takwas da abin ya shafa, aka musu wannan seminar kamar wayar da kai. Sannan kuma ita rigakafin, kamar da suke ganin cewa kamar Yahudanci ne ko kuma a addinance babu ta, sai aka musu bayanin a'a, hasali ma ita rigakafin da abin da ya shafi yaƙi da na polio, asalin shi daga musulmi ya fito, domin asalin wannan rigakafi daga Istanbul ne, Turkiya, ƙasar Turkiya. Ainihin tunanin na musulmi ne. Daga baya ne waɗanda ba musulmi suka cafka suka buɗa, da haka sai ana ganin kamar daga gare su ne. To kaga waɗanda ba su fahimci haka ba, alhamdulillah yanzu sun fahimta, kuma sun sha alwashi cewa za su je su isan ma waɗanda suke wakilci ƙananan hukumomin nan guda takwas. To bayan kwana ɗaya ko biyu da yin haka kuma, insha Allah za mu bi masarautun waɗannan ƙananan hukumomi, tun da su mutum biyar ɗin an ce kamar a ce, ba zan so in ce bokan gida ba.
Baya ce.
Baya ce ko ba ga kila in suka je su suka faɗi ba lalle ba ne a gamsu.
Amma idan aka ga wasu malaman daga wasu bangarora,
daga bangarora kuma kamar a matakin kamar shugabanni na jiha, to shine sai aka ce insha Allah za a bi komawar waɗannan malamai da aka gayyato, a ce sun isar da saƙo, mu haɗu da su can, sai mu jaddada saƙunan da mun ka ba su yanzu da za su isar, cewa lalle saƙunan nan daga nan ne.
Sai ku haɗu da su can, sai ku ƙara.
Wanda kila bai yi da gamsuwa ba, yana ganin kamar kawai ya zo ne ya sha shayi ya koma ya faɗi son ran shi. A'a, ba son ran shi ba ne, ga yadda abun yake. To shine matakai guda biyu da suka rage, wanda muna fatan insha Allah in aka yi haka Za a cimma ƙarshen abun. Makasudi dai shine al'ummar musulmi su fahimci cewa sha'anin polio ko kuma rigakafi abu ne tabbatacce a addinin Musulunci. Addinin Musulunci babu wani ɓangare na rayuwa da ya bari. Malamai suna cewa addini huwal haya, addinin Musulunci rayuwa ne ga baki ɗaya, ba wani ɓangare na rayuwa da addinin Musulunci bai magana akan shi ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minul qawiyyu habbu ila khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Wato mumini wanda yake mai ƙarfi da lafiya shine mafi alkhairi, mafi soyuwa zuwa ga Allah sama da muminin da yake mai rauni mara lafiya. To wannan mai lafiya mai ƙarfi shi Allah ya fi so, kuma shi fi alkhairi a wajen Allah bisa ga mai rauni. To waɗannan cutuka raunana musulmi suke yi. To don haka nan ne addinin Musulunci Allah ya fi son wanda yake mai cikakken lafiya. Hasali ma malamai suna cewa sihhatul abdani muqaddamatun ala sihhatil adyan, wato lafiya ko ingancin jikunkuna shi ake gabatarwa sama da ingancin addini, domin in ba lafiya ba addini. Duk da ake so a gudanar da addini, in lafiya bata inganta ba, wannan ba zai yi ba. To shi yasa muke ta ƙoƙarin wayewa al'ummar musulmi su fahimci addinin Musulunci ya san rigakafi. Kai, in ma ka buɗa ta, hatta alwala tana daga rigakafi da addinin Musulunci ya sunnanta, akalla sau 5 musulmi ya wanke hannu wurin alwala rigakafi ne. Domin wata curo ta da an za a iya ɗauka ta hanyar taɓi, an wanke sau 5, kaga rigakafi ne abin da ya shafi wannan ne.
Wannan bayani kusan shine mabiya daga yankuna daban-daban na ƙananan hukumominmu da lunguna da sauransu ke son su ji. Abin da mabi ka son ya ji shine ita dai wannan cuta akwai ta. Sannan kuma illar da ake tunanin tana da shi, bisa ga binciken malamai da kuma masana, cewa babu wannan illar. Yanzu shi abin da mabiya a yankuna suke son su ji daga bakunan ku, akan kalla.
Cewa ba illar ko akwai ta?
Cewa ita cuta akwai ta, kuma illar da aka tunanin akwai tattare da rigakafin, to babu ta. To shi abin da mabiya su
Alhamdulillah. To maganar ita cewa cutar akwai ta, tabbas akwai ta. Wani zai iya cewa, to ya a matsayina wanda almajiri ba likita ba zan iya tabbatar da akwai cuta ko babu ta? A addini na ya bani hanya. Abinda addinin Musulunci ya ce, fas'alu ahlat dhikri in kuntum la ta'lamun. A cikin kowane abu ku tambayi ma'abuta sanin shi. Sannan malamai suna cewa kullu ilmin sal anhu ahlahu, kowane ilimi ku tambayi masanan shi. To saboda haka nan masanan ne waɗanda suke kuma musulmi, su sun haɗa biyu, likitoci ne kuma musulmi masu kishin Musulunci, su ne suka tabbatar da cewa lalle wannan cuta akwai ta. Kuma ko da ba ilimi a kai, to waƙe akwai abin da malamai suke ce ma alwaƙi, watan abin da ka faruwa. Yanzu mutum yana cewa ba shan inna, ai ba za a iya cewa ba shan inna ba, tun da mutum in aka ce ya faɗi a unguwarsu ko a makocin unguwarsu, ya san wani yaro wanda hannun shi ya shanye, ya san wani yaro wanda hannun shi ya shanye. Kaga ko bai da ilimi ya san wannan wata rashin lafiya ce ta sa.
Haka nan ƙwarai.
To kaga in bai santa ba, to ita ce polio ɗin. Kuma gane ka don haka ko bai da ilimi yana da waƙi'i, abin da ya faru ya tabbata.
Ya gani ga zahiri.
Gani ga zahiri. Kuma ya san cewa a irin wancan lokutan da ake samun tun zuwa a samun ta sosai, shi ma wata alama ce ta cewa lalle an fara kai ƙarshen da ko an fara can ƙarfin ta.
Kuma maganin kenan yana da tasiri.
Kuma maganin na da tasiri.
Tunda gashi an samu.
Yau an samu. Don haka na ita wannan cuta a farko dai, kamar da shi ya magana, eh, akwai ta. Sannan na biyu kuma maganin ne yana da inganci, yana da inganci. Da yawa damu da wasu ke samu, waya za a ce a Bayahudi ko wanda ba musulmi ba a ce wai ya yi tsaye sai ya ga musulmi ya samu lafiya. To abin da ya kamata su gane na farko dai, Annabi sallallahu alaihi ya ce inna Allah yu'ayyidu hadha ad-dina bir rajul fajir. Allah yana iya ƙarfafa wannan addini ko da kafiri. Wannan alƙawalin Allah ne, ta ko ina zai ba addinin Musulunci gudunmuwa da taimako ko da ta hanyar kafiri. To mu musulmi mun san da haka. Haka in mun samu wani abu wanda zai karfafi ko ba gane addinin Musulunci ko da ya zo ta fuskar kafiri, mun san addinin mu ya san da haka nan, cewa inna Allah yu'ayyidu hadha ad-dina bir rajul fajir. Allah na iya taimako wannan addini. Don haka nan na farko wannan ke. Sannan na biyu ma ita polio ko kuma kamar yadda masana musulmi masu kishi suka tabbatar muna, kuma mu a binciken mu ko da a addinance, don akwai wani littafi da aka shi ita cibiyar ta mai alfarma ta sa aka buga, wanda sunan littafin Addinu wal Hifaz alal Haya, wato addini da kariyar rayuwa ta lafiya. To duk an kawo malaman likitocin Musulunci na irin Misira wanda suke sun daɗe da wayewa kuma ga addinin, kasan dai ba a yi Misira addinin Musulunci ba, ba ita ke. To likitoci na Misira sun yi bincike sun
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.